يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Malam, wasu mata guda uku za su shiga addinin Musulunci.
Wasu ‘yan mata guda uku za su shiga addinin Musulunci. Kuna so za ku shiga addinin Musulunci? Kowace ita ta gamsu da kanta da yardarta za ta shiga Musulunci da ‘yancinta, ko kwa dole aka yi muku?
Malam, guda biyu mata ne, ɗaya ne namiji.
Ok, guda biyu ne mata, ɗaya namiji.
Haɗa kala ɗan kayan. A ɗan sa shi a tsakiyarsu. Ki ɗan matso dai
To, kuna so za ku shiga addinin Musulunci da amincewarku da yardarku, ko wani ya muku dole?
Eh. A'a.
Ba wanda ya muku dole?
Eh.
To, zan gaya muku abin da ake shiga addinin Musulunci da amincewa da shi. Ashhadu
Ashhadu.
Allah ilaha
An la ilaha illallah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Abinda kuka ce daga yau mun amince, mun yadda, mun gamsu da amincewarmu, babu wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Kun yadda da hakan da kuka faɗa?
Eh.
Kuka ce daga yau kun aminta Allah ya aiko Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne wanda ya aiko shi da Alƙur'ani da Musulunci. Kun yadda da haka?
Eh.
To, amincewa da waɗannan kalmomi guda biyu da yarda da su shi yake shigar da mutum cikin addinin Musulunci. Kowa ya bayanin sunansa.
Aisha.
Da sunanki yaya?
Deborah.
Dabora. Yanzu kike so a sa miki Aisha. Allahu akbar. To, za a ci gaba da kiranki Aisha maimakon Dabora. Ɗaya fa.
Vivian.
Me sunanki da?
Vivian.
Libya? Ok, Bibiya. To, Bibiya, yanzu wanne suna kike so a sa miki?
Aisha.
Aisha ke ma? Allahu akbar. To, maimakon Bibiya za a dinga kiranki Aisha daga yau. Kai kuma ya sunanka?
Mark.
Mark. To, Mark, me kake so a sa maka yanzu?
Musa.
Allah. Ya ce maimakon a ci gaba da kiransa Mark, yanzu a dinga kiransa Musa. To, Allah ya maka albarka. Musa shi ya zo a cikin Alƙur'ani sau 136. Shi ne annabin da ƙissarsa da sunansa ya fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani. Da haka daga yau maimakon Mark za a dinga kiranka Musa. Daga wane yanki kuka fito? Kashare. Dukkanku daga Kashare kuke?
A'a.
To, kowa ya faɗi daga inda yake. Eh? Ok, Aisha ta farko daga ina take? To, kefa?
Ita fa, shifa?
Gombe.
Allahu akbar. Gombe ina? Gombe gaba ɗaya kenan. Wani gari da a cikin Gombe?
Tula.
Tula, daga Tula kake? To Allah ya tulo mana alheri. So don haka ‘yan kwamiti, aiki ya same ku, ku koya ma waɗannan bayin Allah addinin Musulunci kamar yadda kuka saba, kuma Allah saka muku da alheri. Kwamitin da suke ɗaukan ɗawainiyar koya musu addinin Musulunci da gaya musu shika-shikai da ƙa'idodi, har ma wasu watanni ana koya mutum Musulunci, masu wannan aiki, 'yan kwamitin walfaya da kwamitin ta'alim da kwamitin da'awa da irshad, duka muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. Da haka ku je waɗannan bayan Allah ku zauna ku koya musu addinin Musulunci kuma ku saurari matsalolinsu. Allah ya tabbatar da mu da su a cikin addinin Musulunci baki ɗaya. Wannan sura, Suratu Nun wal Qalam, muna cikin Suratu Nun wal Qalam. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo huɗu, wanda ya zo 5 ga watan bakwai, wanda ya zo 4 ga watan bakwai 2014. To za mu tashi aya ta 17. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wannan kissa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar tana daga cikin ƙissar da aka san sunanta da ƙissar Ashabul Janna. Waɗannan mutane, kamar yadda malaman tafsiri suka yi mana bayani, domin Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗi a ina wannan ƙasa abin ya faru ba, ko a wane zamani abin ya faru ba. Abin da Allah yake so mu koyi darasi, mu koyi izina, mu lura.
Mu fahimta daga wannan ƙissa sharrin rowa da kuma hatsarin da take jawowa, wanda Allah ya masa arziki ya zamo ƙanƙamau, ya zama hanau mannau, bai ci ba, bai sha ba, bai ba wani ya ci ya sha ba, to ƙarshe asara ce za ta biyo bayan arzikin. Don haka Allah ta'ala bai ba mu labarin ƙasa ko gari ko unguwa ko zamani ko lokaci ko suna na waɗannan mutane ko sunan mahaifinsu ba. Duka waɗannan ba su zo a cikin Alƙur'ani ba, haka ba su zo a cikin hadithi ba. Da haka kenan ƙissan mujarradinta za mu karanta, mu kuma faɗi darussan da wannan ƙissa ta ƙunsa da kuma ƙissoshi ire-irenta waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Allah ta'ala ya ce inna balawnahum, haƙiƙa mun jarabce su, mun gwada su. Nan ana magana farko da mutanen Makka waɗanda suka kangarewa saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To Allah ya ce haƙiƙa mun jarabce su, mun gwada su da fari da kuma masifu iri-iri, kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarabci waɗanda suka mallaki wata gona. Malamai suka ce babansu ne ya yi wani tsari, idan ya yi noma sai ya kasa abin da ya noma kashi uku, kashi ɗaya sai ya ci shi da iyalansa, kashi ɗaya sai ya bayar sadaka, kashi ɗaya sai ya aje shi a matsayin iri, in wata shekarar ta zo a sake shukawa. To bayan ya rasu ya bar ‘ya'yansa guda uku, sai ‘ya'yan suka ce gaskiya mu ba za mu iya ci gaba da abin da babanmu yake yi ba, haka kawai mu dinga ɗaukan dukiyarmu kawai muna ba wasu mutane, mu ba za mu yi wannan ba. To shine suka shirya yin girbi da daddare, kafin su je Allah ya yi girbi da kansa. To shine Allah ya gaya mana irin wannan hali ba mai kyau ba ne. In ka tara ana abin kirki to ɗora a kai, in ka tara ana abu gadon iyayenka suna kirki to kai ɗora a kai, kai ma ka ci gaba. Wannan shi yake nuna wato an samu sadaka jariya, abin kirkin nan ya dawwama. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wata kissa a wani hadisi sahihi. Ya ce wani mutum sai kawai ya ji ana kiran sunan wani a cikin girgije, a cikin hadari, a cikin gajimare. Ya ji ana cewa kai girgije tafi gonar wane kai masa ruwa, tafi gonar wane kai masa ruwa. Sai ya biyo girgijen ya ga ina za shi, yana tafiya yana kallon girgije, sai girgijen ya zo iya gonar wani mutum sai ya tsala ruwa, amma ta makocinsa ba a yi mata ruwa ba. Da ƙememe ake yi, in ba kai sadaka ba sai a ƙi maka ruwa. To amma yanzu rahama Allah da mai yin da bayan da baya yin duk sai a yi musu ruwa gaba ɗaya. To saboda haka sai da safe ya bugo sammako ya zo ya tarar da mutumin nan, ya ce kai ne wane? Ice ni ne. Ice to wallahi a cikin girgijen sama na ji an ambaci sunanka cewa a je a yi ruwa a cikin gonarka. Me kake yi har Allah ya keɓance gonarka da ita kaɗai za a wa ruwa? Sai ce abin da nake yi, duk arzikin da Allah ya bani a cikin wannan gona ina kasa shi uku. Kashi na talakawa ne, kashi na biyu nawa ne ni da iyalina, kashi na uku shine nake ajiyewa a matsayin iri in ƙara shukawa. Duk shekara haka yake yi. To shi yasa aka yi masa wannan abin arziki. To shine Allah ta'ala ya ce iz aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa, la yasrimunnaha musbihina, za su girbe wannan gona da asusubar fari. Asuba na yi tun kafin talakawa su farka, to sun gama girbi sun kwashe abinsu. Kaga rowa kenan. Wala yastathnun, Allah ya ce ba sa yin togaciya, ba su ce insha Allahu ba a wata fassara, ko wala yastasnun, ba su togance rabon talakawa a cikin wannan hatsin da aka saba ba talakawa ba. To me ya faru? Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, sai wani mai kewayo daga cikin masu kewayo daga wajen Allah, wato ya kewaye wannan gona, ma'ana aka kai mata farmaki da daddare. An ce Jibrilu ne ya mata tsawa sai ta ƙone kawai gaba ɗaya gonar. Wahum na'imuna, suna cikin bacci wannan abu ya faru. Kawai shikenan su suna ganin, suna jiran asuba ta yi, asuba fari su bugo sammako su zo su yanke su tafiyarsu. Da haka in talaka ya zo Ɗan abin da aka saba bashi ba zai samu ba. To suna tsakar bacci aka ƙone gonar gaba ɗaya. Fa asbahat kassarim, ta wayi gari kamar duhun dare, baƙi ƙirin an ƙone ta. Da aka kaga ba maganar ko karmami ba a ban musu ba, ba karan, ba hatsin, ba kame, komai ya ƙone. Shine ma'anar asarim a nan. An fassara guda uku. Wasu malaman sun ce asarim yana nufin wato toka, baƙar toka, ko asarim yana nufin dare, duhun dare, ko asarim yana nufin tawayi gari kamar an girbe ta, an lalata ta, an cire komai. Haka gona tawayi gari wato a cikin wannan abu. Fatanadau musbihina, sai suka kira junansu suna masu shiga lokacin asuba. Asuba na yi aka tattashi juna, ku yi maza maza ku taso mu je mu yi girbi. Ba su san abin da ya faru ba. A ni gudu, ku buga sammako, ala harthikum, ku tafi wajen gonarku, wajen wato hatsinku, in kuntum sarimina, in kun kasance masu yin girbi ne, ku tashi maza maza mu je mu girbe abinmu, talaka ma bai ji ƙanshin abin ba. Fanɗalaƙu, sai suka tafi, wahum yatakhafatuna, suna asirta wa junansu magana, ana raɗa, kakku yi magana a jiku, ana tafiya ana sanda, kada talaka ya ji ya taso ya sa rai za a yan masa, yau za mu sara abin mu cinye abin mu. Haka kawai sai a dinga taimakon talaka. Mu mun daina taimakon babanmu, kawai sai ya dinga ba talakawa, to mu mun daina ba su. Da haka suka tafi suna yin abin a ɓoye. Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskinu, suka ce a yau kam babu wani talaka da zai shigo gonan nan, talaka nan sun ishe mu, da haka babu talaka ƙwaya ɗaya da zai shiga gonan mu a yau, saboda mun shirya lokacin girbin da duku-duku tun kafin talakawa su tashi. Wa gadau, Allah ya ce suka buga sammako, ala hardin, a bisa tsananin rowa, ƙadirina, suna masu iko, wato suna ga suna da iko akan abin da suke yi. Hardin ɗin nan duk da malamai sun fassara guda takwas, amma fassarar da aka fi rinjayawa shine sun tashi da tsananin rowa ko da tsananin hikidi, ma'ana ba sa so wani ya sami wannan arziki nasu ko wannan baiwa tasu ko wannan ni'ima tasu. Ala qudratin, Abdullahi dan Abbas ya fassara ala hardin ay ala qudratin, suna masu iko da samun dama. Fassara ta biyu ala faqatin, su kansu a ransu suna jin talauci, abin bai ishe su ba balle su bawa wani, in ji Malam Hassan a wata ruwaya. Fassara ta uku ala jiddin, suna buga ƙoƙari, ana ta gudu sauri sauri, gudu gudu, amma za a isa gona da wuri, shine ma'anan ala hardin, wato bisa gaggawa da sauri, in ji Malam Hassan a wata ruwaya, da Malam Qatada da Malam Abul Aliya da Malam Farra'u da Malam Muqatil. A fassara ta huɗu ala amrin mujma'in, a bisa haɗuwar kai da suka yi cewa dukkanmu kowa ya asirta ya ɓoye, kada ya sanar da talaka, kada ya gaya wa talaka, kada ya yi wani motsi da talaka zai ji cewa kad assasuhu bainahum, in ji Malam Mujahid da Malam Ikrama. Fassara ta biyar annal harda ismul janna, wato wagadau ala hardin, suka baga sammako zuwa ga wannan gona, in ji Malam Suddi. Ko annahul hanaku, wato a ransu sun sa wani hikidi da wani fushi a ransu cewa talaka ba zai ci abincinsu ba yau, in ji Malam Sha'abi da Malam Sufyan. Fassara ta takwas annahul man'u, wa gadau ala hardin ay ala man'in, sun yi ƙoƙari ko yunƙurin hana talakawa su ci wannan arziki ko su sha wannan. Ko ala hardin ala qasdin, wato sun yi nufin wato su je su yi wannan girbi ba tare da wani ya sani ba, balle ya nemi taimako ko agaji ko su taimaka masa. Ƙadirina, suna masu wato iko ko suna masu dama na bisa su je su girbe wannan abu nasu ba tare da talaka ya samu ba. Ai ƙadirina ala jannatihim inda anfusihim, su a gurinsu suna ga suna da iko su je su girbin su ba tare da talaka ya ji kamshin me ake yi ba, in ji Malam Qatada. Ko ƙadirina alal masakin, suna masu ikon hana talakawa su ci moriyar wannan arziki nasu, in ji Malam Sha'abi. Ko kuma annal ma'ana mana'u wa hum qadiruna, sun hana wannan abun wa hum qadiruna, suna da iko, kayansu ne, ma'ana wajiduna, kayansu ne, mallakarsu ne, saboda wannan ikon ne ma yasa suka yi wannan rowa, suka yi ƙiwato su taimakawa talakawa. To da suka je, falamma ra'auha, Lokacin da suka je wannan gona suka hango ta, ƙalu, da suka ganta baƙiƙirin, babu hatsin, babu sandunan hatsin, babu komai, gari baƙiƙirin, ƙalu sai suka ce inna ladalluna, lalle mun ɓace hanya, ina ga ba hanyar bace, gonar mu ba wannan bace, mu tamu da take cike da kayan marmari da kayan lambu da hatsi da aka shuka, a'a ba ita bace. Fassara ta ɗaya kenan. Ko inna ladalluna, kai kai kai, tunda muka ga gonan nan ta ƙone ta zama baka, to mun bata, abinda muka yi ba mai kyau ba ne. Shi yasa kafin mu wayi gari Allah ya ƙone gonar. Mu ga ta tsiyar rowa, hana wani hana kai dama. Bal nahnu mahrumun, suka ce kai mu dai an haramta mana ne samun amfanin wannan gona saboda wannan rowa da suka yi. Qala awsatuhum, sai mafi adalci a cikinsu, mafi kirki, wanda shi dama an ce ba da yardarsa aka yi wannan shawara ba, bai goyi bayan wannan ra'ayi ba, wannan ittifaki da aka yi tun farko shi bai ma gamsu da shi ba. Sai ya ce alam aqul lakum laula tusabbihun, shin ban gaya muku ba cewa ku yi tasbihi, ku nemi gafara Allah, ku girmama shi? Qalu subhana rabbina, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccinmu, inna kunna zalimina, lalle mun kasance mun cuci kanmu. Wannan rowa da muka yi yunkurin yi, kuma kun san dama akwai mala'iku guda biyu da Allah yake turowa da asuba suke zuwa su yi addu'a. Ɗaya na Allahumma a'ati munfiqan khalafan, Allahumma a'ati munfiqan khalafan, Allahumma a'ati munfiqan khalafan. Shi ya gama aikinsa sai ya koma sama. Shi kuma ɗin sai ce Allahumma a'ati mumsikan talafan, Allahumma a'ati mumsikan talafan, Allahumma a'ati mumsikan talafan. Ɗayan yana cewa ya Allah, duk mai bayarwa to ka dawo masa da shi, duk mai bayarwa Allah ka bashi, Allah duk mai bayarwa ka mayar masa da alkhairi. Shi kuma ɗaya mala'ika yana ya Allah, duk mai riƙewa, duk mai ƙwauro, duk mai rowa, Allah ka haɗa shi da asara. Allah duk mai rowa wanda baya taimakon jama'a ka haɗa shi da wata asara. Mala'iku suke wannan addu'ar da sassafe. Shikenan. Shi sa wani sai kaga bai ci ba bai sha ba, su dama kuɗi ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko ai ragas. Saboda haka ka san ma yadda za ka yi da su tun da wuri. Shi yasa waɗannan mutane da suka yi yunƙurin rowa suka hana, to shine su ma aka hana su. Amma sai suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccinmu, inna kunna zalimina, lalle tabbas mun kasance daga cikin waɗanda suka cuci kansu. Fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamuna, sai shashin su ya kalli shashi ko ya fuskanci shashi, kuma ana zargin juna. Kai ka ba da wannan shawarar, ni ne, kai ne, to kai me yasa ka ɗauka? Kun san dama an aka yi abu ba a ci nasara ba, sai a zo ana zargin wanda ya kawo shawarar. Kai kace mana ai wannan, gashi nan yanzu dan abin da za mu ba talakawan bai wuce kaza ba, yanzu mu mun rasa, su ma sun rasa, kai ka jawo mana, yana kai ka jawo mana. Shine aka dinga zargin juna cewa kowa yana ga cewa shi ya ba da wannan shawara. Qalu, suka ce ya wailana, ya kai can mu, inna kunna tsagina, lalle mun kasance masu wuce gona da iri, masu tsagawa, wato mun aikata babban laifi, mun aikata babban kuskure da muka ƙi mu taimaka wa talakawa da wannan arziki da Allah ya ba mu. Amma sai suka yi fata, suka ce asa rabbuna, mai yiwa Allah ta'ala mahaliccinmu, an yubdilana, ya musanya mana khairan minha, gonar da tafi wannan alkhairi, inna ila rabbina raghibuna, suka ce lalle mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah mahaliccinmu, mun tuba, muna neman gafarar Allah da yafiyarsa, Allah i musanya mana wata gonar. To wasu malamai suka ce saboda wannan tasbihi da suka yi, kun san lokacin da kifi ya haɗe annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Haka nan lokacin da annabi Adam da matarsa Hawwa'u suka ci bishiya, suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna Minal khasirina. Su ma sai Allah ya amsa musu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. To su ma da suka ce inna ila rabbina ragibuna, muna kwaɗayi a wajen Allah. Sannan suka ce subhana rabbina inna kunna zalimin, tsarki ya tabbata ga Allah, hakika mu mun kasance mun cuci kanmu da muka yi rowa. To shine da aka suka faɗi wannan, sai malamai suke cewa Allah ya musanya musu wata gonar. Sai Allah ta'ala ya ce kazalikal azab, haka nan azaban mu take a duniya ga duk wanda ya butulci bisa wata ni'ima ko wata daraja. Duk mukamin da kaga Allah ya baka, na kaki ne ko na siyasa ne ko na kuɗi ne ko na mulki ne ko na karatu ne ko wata kujera ce ko wata dama ce, ka yi amfani da ita ka yi abin kirki. Domin wata damar tana maimaituwa, wata damar ba ta maimaituwa. Sannan kuma wata damar in ka same ta, ita ce damarka ta ƙarshe, ka yi amfani da ita, don babu wata kujera ta dindindin da za ka zauna a kanta. In ka lura, kafin ka wani ya zauna a wannan kujerar, kuma bayan ka ma wani zai zauna. To ka aikata tarihi da kujerarka ko da matsayinka ko da mukaminka ko da kakinka ko da ofis ɗinka ko da martabarka ko da isakka ko da ƙimarka ko da kwarjininka ko da hikimarka ko da iliminka ko da wayanka ko da dabararka ko da azancinka. Duk wata dama Allah ya baka, to yi amfani da ita, saboda ta iya ƙarewa. Ka taimaki addininka, ka taimaki ƙasarka, ka taimaki al'ummanka, ka bar tarihi lokacin da za ka fita daga ofis mutane suna kuka saboda sabo da irin alherin da kake yi. Duk wanda ya ji cewa ba kai ne a kai ba, ya yi takaici, saboda ya san zamanka a kai alheri ne. To haka ya kamata duk daman da mutum ya samu ya sana'anta alkhairi da wannan dama. Kun ga wannan kissa ta koya mana wannan. Sannan wannan kissa tana koya mana in ka zo ka tarar a gidanku ko a ƙabilarku ko al'ummanku an dasa wani abin kirki, to kada ka fasa wannan abin kirkin, ɗora ka ci gaba, saboda abin kirki so ake ya ɗore. Iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u la. Sannan wannan kissa tana koya mana hatsarin rowa, hatsarin rowa, cewa in ka yi rowa to Allah yana iya ƙarar da abin ta wata hanya, ya zama kai baka amfana ba, waɗanda ka hana kuma Allah ya haɗa su da wani ya ba su. Domin waɗannan bayin na Allah ne, in ma kai baka yi musu ba, to Allah zai kawo wani ya musu ba kai ba. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kana jin kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da karatu ko kana da dama, sai ka ƙi amfani da ita ka taimaka wa bayin Allah. Khairun nasi anfa'uhum lin nasi, mafi alherin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Ya bina adama anfiq unfaq alai anfiq alaika, ya kai dan adam, a hadisi ya ce ciyar, kai ma zan ciyar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga wata sahabiya, kada ki auna ita bayarwa, sai ke ma Allah ya auna miki. Da ka ita ɗiba kina bayarwa, kada ki ƙulla bakin buhu, kada kuma ki auna abin da kike bayarwa, ke ma Allah zai buɗe miki ƙofa ya ta baki. Da irin wannan ne sahabbai suka samu kyauta, suka samu alheri, suka iya wato zama mutanen kirki, har Allah yake yaban su a cikin Alƙur'ani. To irin wannan jarabawa ta irin wannan kissa ta faru a wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana wasu mutane ne guda uku sai Allah ya yi nufin ya jarabce su, ya gwada su, da mai kora, da kuturu, da makaho. Kun san kora da wani ciwo, yanzu Allah ya taimake mu saboda ilimi da wayewa da tsafta da ake yi, kora yanzu da wuya ka ga mai kora. Ko akwai mai kora a nan ne? Wani ma bai san koran ba yanzu. Wani ciwo ne yake zuwa ya cinye gashin kan mutum, ya ciku-ciku da shi, wani gari yana susa yana zuba fari, ita ce kora. Saboda haka zama da me ake cewa menene? A'a, mai kora shi ba a zama da shi. To kora ɗin nan takan sa a ƙyamaci zama da mutum. To sai wannan mutum Allah ya turo mala'ika, izo ya same shi ya ce, me burinka?
Ice buri na, aka ce eh, ce wannan korar ta kau. Ka san duk mai ciwo so yake fara warkewa. Yace to wannan korar da mutane suke kyamata, ba sa son in shiga cikin su ko in zauna da su, a yaye min korar nan. Shikenan mala'ika ya shafa shi, sai ya dawo ba shi da kora, gashinsa ya dawo ya kyau, gwanin ban sha'awa. Sai me? Yace to sai kuɗi kuma. Eh, ga ɗan adam da buri, innahu la hubbil khairi la shadid. Mai bala'in son kuɗi ne. Tuhibbuna al-mal hubban jamma. Saboda haka ya ce kuɗi, sai ya kawo ko raƙuma ko saniya, ya bashi saniya mai ciki. Yace Allah ya maka albarka a cikinta. Yo ba saniya sai ta haihu, ta haihuwa ba, ƴaƴan da ta haifa suka yi ta haihuwa, kafin ɗan lokaci ƙanƙani ya haɗa garke, ya zama duk garin ba mai arzikin shanu kamar sa. Ana ta hidimar shanu a ɗora a sauke. Sai ya tafi wajen kuturu, kaifa kuturu? Yace ai kan wannan cuta nake so a raba ni da ita. Mala'ika ya shafa shi, sai kuturta ta tafi, yatsu suka dawo, ya warke fes. Ice sai me? Yace sai kuɗi. So da aka ya kawo raƙuma mai ciki ya bashi, ya ce Allah ya maka albarka a cikinta. Yo ba raƙuma sai ta haihu ba, ta yi ta haihuwa, har ‘ya'yanta ma suka haihu. Kafin lokaci ƙanƙani ya haɗa garken raƙuma, duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai ya tafi wajen malam makaho. Kaifa makaho, me burinka? Yace burina, aka ce ya ce ido buɗe. Aka shafa shi ido ya buɗe, sai me? Yace sai kuma kuɗi. Ya kawo tunkiya mai ciki ya bashi, ya yi masa addu'a a kai. Kafin ƙanƙanin lokaci ya haɗa garke, riƙaƙƙen garke na tumaki, duk garin ba mai arzikin tumaki kamar sa. To sai da lokaci ya tsawo, sai Allah ya so ya gwada su. Ku lura da yadda suke dafa. Sai Allah ya turo wani mala'ika da siffar kamar matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare. Sai ya sauka a gidan mai kora. Yi sallama, mai kora ya fito. Ice a dafa yanzu ai Alhaji mai shanu ne, mai arzikin shanu ne yanzu.
Mai shanu. Mai garken shanu.
Saboda haka ya ce ni matafiyi ne, guzirina ya ƙare. Ka san ko ba abin tausayi irin ka sauka a gari kana baƙo kuma guzurinka ya ƙare. Ba wanda ya san ka balle i taimake ka, kai ko baka san kowa ba balle ka je gidansa, sannan baka da guziri. Wannan babban matsala ce. Shi sa Allah ya kira shi Ibnu Sabil. Ya ce to ba ni da yadda zan yi na isa gida sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ka dubi girman Allah wanda ya maka arziki da wannan garke gaba ɗaya na shanu, ka ban gwaya ɗaya na yi guziri da ita in tafi gida. Sai ce alhuququ kasira. Wallahi abubuwa sun mana yawa. Kullum haka muke ta fama da mutane, abubuwa sun yawa wallahi. Ya abubuwa sun yawa ga su kuma da yawa. Ice ah, kai ne da ba na san ka wani mai kora ba, wanda jama'a suke kyamar ka, kana cikin talauci ga kuma ciwon kora. Ice ba ni ba ne, sam sam ba ni ba ne, ina jin kama ce. Ice ni wannan arziki da ka gani na gaje shi ne kaka da kakanni, duk masu arziki ne mu, ba wata kora, sam ba ni ba ne. Ice haka kace? Ice eh. Ice to in ƙarya kake yi, Allah ya mai da kai yadda kake da.
Subhanallah.
A ga ai magana ta ƙare. Mala'ika ya tafi gidan shi ma wannan kuturu a dafa, yanzu sunansa Alhaji mai garken raƙuma. Ana ta hidima, ana ɗora wasu, ana sauke wasu, ana ta ciniki, gashi nan ya cika gari da raƙuma. Ice ni matafiyi ne, guziri ya ƙare mun, shine aka ce in zo gurinka ka taimaka min don girman Allah, ka bani raƙumi guda ɗaya, ba yadda zan na isa gida sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Sai ce wallahi abu ya yi mana yawa, abubuwa sun mana yawa, jama'a su ta damun mu. Ai a dame ka alheri ne, ya fi ka ce kai kake damun wani. A zo gidanka nema ya fi alheri ka je gidan wani nema. Wanda duk ya zo nema gidanka arziki Allah ya maka, ko ba ka da shi wani ya kyautata ma zato ya zo ya sallama, to Allah ya girmama ka. Dan sai ga wani yana da arzikin amma ƙofar gidansa ko akuya babu, ɓeran gidan ma ya yi hijira da ba ya samu abin da yake samu. To saboda haka ya ce ai shi abubuwa sun masa yawa. Ice ba kai ba ne da kuturu jama'a suna ƙyamarka? Ice a ba ni ba ne, kamaci mu wannan arziki mun gaje shi kaka da kakanni.
Mu kullum a cikin arziki muke. Yace to in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake da. Sai tafi gidan makaho. Yaje ya sallama. Yace ni matafiyi ne, guziri ya ƙare mun, ba yadda zan na isa gida sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ina haɗa ka da girman Allah ka taimaka min da tunkiya guda ɗaya ne guziri da ita. Sai sa aka buɗe bakin garken ya ce shiga ka ɗebi adadin da kake so. Shiga kwashi adadin da kake so, in ma tirela za ka lauda zo ka lauda a tirela. Ice ni da ba ni da shi Allah ya min wannan arzikin, kuma ya zan hana wani ya taimaka. To dama mala'ika ne, ba san abin ake ba. Su ma ɗin da sun bayar ba karɓa za a yi ba, gwaji ne.
Gwaji ne.
Shi yasa in baka san mutum ba ka gan shi a ƙofar gidanka, ya ce ya zo neman taimako da agaji, to ku rabu lafiya. To saboda haka ya ce to ba na zo in karɓi komai ba, ba abin da zan ɗauka naka. Dama an ba ku ne don a gwada ku. Kuma ka duba mafi yawan mutane da ba su da arziki. In ka duba cikin masu arziki kaso 99.9 ba gada suka yi ba, Allah ne ya ba su.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka in mutum ya tuna kansa baya, shekarun baya, zai ga cewa shi fa ba kowa ba ne.
Tabbas.
Yanzu Allah ya mai da shi kowa. To wannan dama ce na kai ma ka kyautata ma wani. To ya ce to kai an yadda da kai, su kuma waɗancan biyun an yi fushi da su. An yi fushi da su, an watsa arzikin, an kuma hana su wannan dama saboda wannan rowa da suka yi. To shi yasa kun ga wannan kisa ta yi kama da wannan ko? Wannan kun ga su babansu ne yake alheri, suka ƙi, aka zo aka halakar da abin baki ɗaya. Su kuma waɗannan ba su da shi aka ba su, aka jarabce su da su ba wani suka ƙi, aka halakar da abin baki ɗaya. To shi yasa sahabban annabi suka koyi wannan darasin, su suka zama masu kyauta masu alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aya ta sauka ta ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai wani sahabi ana kiransa Abu Talha, yana da wata katafariyar gona isasshiya tana kallon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har da wani wato rijiya ta ruwan daɗi da annabi yake shiga yake shan ruwa a ciki. Da wannan aya ta sauka sai ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce ba za mu taɓa samun nagarta ba sai mun ciyar da abin da muke so. A duk dukiyata da arzikina da Allah ya mun, ba ni da kamar wannan gonar, don haka na danƙa ta a hannunka, ka saka ta inda kaga ya dace. Manzo Allah ya ce dukiya ta yi riba, dukiya ta yi riba, dukiya ta yi riba. Sai ya ce ka je ka raba wa danginka na kusa, ka rarraba musu. Yace yanzu ko zan je in aikata haka. Ya je tara danginsa, aka yanyanka ta, kowa yadda zai samu ya rarraba musu, ci gaba da cin moriyarta. To kun ga sahabbai kenan. Haka nan wata kissa ta faru wanda al-Imam al-Hakim da Imam Ahmad da kuma abin nan ya rawaito cewa daga Anas dan Malik, wani maraya ne yake da gona a jikin gona wani mutumin Madina. To sai ya zama shi wannan marayan yana so ya katanga wacce za ta raba tsakanin gonarsa da ta maƙocinsa. To ya ɗauko ginin katangar sai ya tarar da dabino a tsaye, yadda ba za a iya kauce ma wannan dabinon ba. In an kauce masa haka to zai shiga wannan gonar, in an kauce masa haka zai shiga wannan gonar. Sai ya nemi wannan mutumin su daidaita, cewa mu daidaita, ko ka siyan min da wannan dabiniyar, ko ka sare ta, ko kuma ka wato bani ita. Sai ce ba za a yi ɗaya daga cikin ukun nan ba. Kun ga ya nemi rigima kenan. Da ya ga yayi yayi da shi yaƙi, sai ya je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka kirawo mutumin, ice wannan maƙocinka ne? Eh. To ya ɗauko yana gini ya tarar da dabinuwarka? Eh. Ya nemi ka siyar masa ko ka bashi ko ka sare, ka ƙi ko ɗaya? Ce duk an yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka bashi wannan dabiniyar guda ɗaya, ni kuma na maka alƙawarin samun dabiniya a gidan aljanna. Sai ce a shi yana son dabiniyarsa. To akwai wani sahabi Abu Dahdah al-Ansari yana gefe, Ya ga ana ta fama da shi, an musanya mar da aljanna ma shi ya ce shi abin ma a basa ne. Sai ya ce, ka san gona ta? To shi wannan Abu Dahda gonarsa tana da dabino dabino guda 600. Kuma gonarsa ita ce take yin dabino mai kyau wanda duk Madina ba dabino mai kyau irin nasa. Saboda kullum a cikin ban ruwa yake da gyara. Sai ce, ka san gona ta ƙatu waccan mai dabinan nan guda 600? Ice eh. Ice to ka yadda a musanya da wannan dabinan guda ɗaya? Sai ce ya yadda. Eh, materialist. Ice ya yadda.
Jari hujja.
Saboda haka sai aka bashi waccan gona mai dabino 600 ya ba da wannan ƙwaya ɗaya. Shi kuma wannan mutumin sai ya ce, ya Rasulallah, alkawarin da kai masa cewa in ya ba da ɗayan nan za a bashi aljanna yana nan?
Ta dawo rina.
Aka ce yana nan. Ce to ni na bayar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kam isqin mu'allaq li Abi Dahdah fil janna. Ya dinga maimaita haka har sai da sahabbai suka ga annabi ya maimaita so da yawa.
Allah.
Yace ai ba ɗaya bace, isqun mu'allaq li Abi Dahdah fil janna. Saboda haka murna ta kama wannan sahabi cewa ba ma shiga aljanna ba, har an gaya masa irin shuke-shuken gidansa a cikin aljanna. Da haka sai ruga da gudu, matarsa tana cikin gonar da 'ya'yanta. Sai je ya tsaya kan ma ya shiga gonar saboda sun gama ciniki da Allah. Sai ya tsaya daga waje. Sai ya ce, ya Ummu Dahdah, ki fito daga cikin gonar nan, na siyar da ita. Muna cikin gonar ka siyar? Ce Allah na siyarwa. Ya musanya min da aljanna. Ta ce a, ta ce ya ku tashi mu fita, ciniki yayi riba. Bayan an fito sai da ta tsaya ta lalibe yaran, ko wani ya ɗauko ni dabino guda ɗaya a jihunsa. Ta laliba bakinsu babu dabino ko ɗaya, sannan ta fito da su daga gonar ta ce to kada ku ci, bayan an riga an siyarwa da Allah ku ci wani abu a ciki. Ta fito da 'ya'yan suka ɗauka suka koma wani guri suna ta murna cewa an musanya musu da aljanna bisa wannan gona tasu. To kaga wannan imanin, kai ka san imani aji aji ne. Akwai ajin da sai dai ka tsaya a bakin ƙofa kana leƙen wasu a ciki. Ka ce wannan aji 6 ne, ni ɗan aji 5 ne, wani ɗan aji 4 ne, wani ɗan aji 3 ne, wani ɗan aji 2, wani ɗan aji 1. Akwai ajin da kai ka san imanin ka bai kai ka shiga wannan ajin ba. In an baka wannan kissa ma sai ka ji kamar tatsuniya ake gaya ma. Anya in ɗau dukiyata duka in bayar. Imani imani ne. So da haka akwai wata kissa ma ta Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar in yana da bayi, in ya ga bawa ya fiye ibada sai ce ya ‘yanta shi. To sai bayin suka gano haka. Duk bawan Abdullahi ɗan Umar sai tare a masallaci da mushafi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da ya hango Abdullahi ɗan Umar sai ya tashi ya kama sallah, Allahu akbar, Allah. Sai ya ce kai na ‘yanta ka tafi. Sai aka ce wayo fa suke ma, da gangan fa suke yin wannan domin ka ‘yanta su. Sai ya ce ai duk wanda iya yaudare mu da sunan Allah sai mu yaudaru. Su suke ɗauka abin Allah da wasa. Mun kace Allah shikenan sai mu tafi. Almajirinsa yake gaya mana wata rana sun dawo daga aikin haji, sai ce ni ko ina sha'awar kifi. Kun san kifi a yankin yana da wahala saboda ba su da ruwa a kusa. Har yanzu ka je Saudiya kifi ya fi tsada akan kaza. Shinkafa kaza akwai da yawa, amma shinkafa kifi tana da tsada. Shinkafa kaza ta fi arha. Saboda haka aka je aka samo masa kifi guda ɗaya da kyar. An kawo masa kifin, ya yi bismillah zai ɗora hannunsa, sai wani ya buga sallama ya ce yana jin yunwa. Sai ce a ɗauki kifin a bashi. Sai almajiran suka ce akwai wani abincin. Ya ce a'a, ai na fi son wannan kifin, tun da shi na fi so to shi za a bayar. So da Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, tun da shi nake so to shi za ku bayar, ku ɗauka ku bashi. Aka ɗauka aka bashi. Almajiransa suna ta kallo, mutum ya fita da kifinsa ya je cinye. Bayan da kyar aka samu masa kifin guda ɗaya, amma saboda kada ya saba wannan aya ya sa ya abin nan ɗin nan. To kun ga ashe kenan sahabbai sun nuna mana aikace aikinsu da wannan aya da kuma irin wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Saboda shi talauci da kuke gani ba abin nema ba ne. Shi sa muke addu'a Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal me wal gina. Ko muke addu'a da safiya nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Da asuba annabi ya ce mu dinga wannan addu'a. Allahumma ni as'aluka ilman nafi'an. Allah ka ban ilimi mai yawa kuma mai amfani.
Wa rizqan wasi'an, ka bani arziki mai faɗi mai yawa da babban masaki. Ka gani? Wa amalan mutaqabbala, kuma ka sa aiki na ya zamo karɓaɓɓe. Kuma yana cewa mu dinga cewa Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr. Allah ka tsare ni daga talauci da kuma kafirci. Saboda talauci jarabawa ce, ba neman sa ake ba. Saboda haka mutum mai ƙoƙari, in mutum ya samu dama ya taimaka ma wani, domin taimaka ma wani yana cikin aiki na gari. To daga cikin abin da wannan kissa take koya mana kenan, kowa ya duba ya ga ya yake da, ya Allah ya mai da shi yanzu. Saboda haka ka dinga tunanin ka taimaki wani, ka amfanar da wani, ka taimaka wani shi ma ya samu sana'a da aikin yi. In kai haka to ka gina abin arziki da alkhairi wanda ba za ka yi asara ba. Shine Allah subhanahu wataala ya ce mana kazalikal azab, haka nan azaba ta faru ga waɗannan mutane, aka ƙone wannan gona. Wala azabul akhirati akbar, wato azaban lahira ita tafi girma, law kanu ya'lamun. Da sun san wannan da ba su saba wa Allah ba, da ba su kangare ba, da ba su ki bauta wa Allah shi kadai ba tare da sun hada shi da abokin tarayya ba. Na'am.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle tabbas aljannan ni'ima ta tabbata ga waɗanda suka ji tsoron Allah inda rabbihim, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala duk mai tsoron Allah an tanada masa aljanna. Uiddat lil muttaqin, an yi tanadin aljanna ga masu tsoron Allah. Kun ga ashe tsoron Allah wani babban ma'auni ne ko sikeli ne ko arziki ne wanda in ka same shi kai tsaye za ka wuce aljanna. Shi yasa Allah ya ce walaqad wasainal ladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya da wanda suka gabace ku da ku ku ji tsoron Allah. Ashe in aka ce maka ka ji tsoron Allah an maka babban wa'azi. Amma mu yanzu mun wayi gari idan ka ce wa mutum ko kai masa test ka ce wa na ji tsoron Allah, sai ya tambaye ka me na yi? Laifin me na yi kake cewa ji tsoron Allah? Su ko sahabbai in babban abin da zaka wa mutum ya ji daɗi in kun haɗu ka ce wa na ka ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Kun ga Allah ya ce wa annabinsa ya fi kowa daraja da girma, amma Allah ya ce ittaqillah. Amma mu yanzu aka ce wa mutum ittaqillah sai ce me na yi? Nayi wani laifi ne? Kuma ka gwada, samu wani abokinka da kuka saba kai masa test kawai ka ce ka ji tsoron Allah, ka sa alamun motsin rai guda biyu, za ga ya turo maka da amsa cewa me na yi. Saboda yanzu mun ɗauka wai a ce maka tsoron Allah kamar tuhumarka ake yi. Ko babban nasiha ce, babbar kyauta ce mutum ya haɗu da kai cewa na ka ji tsoron Allah, saboda ya tuna maka lahira, ya tuna maka babban arzikin da in ka same shi ka wuce. Wannan azumin da muke ta yi duk makasudinsa shine la'allakum tattaqun, don mu samu tsoron Allah. Kuma tsoron Allah nan shine babban guziri. Wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. Ku yi guziri, babban guziri shine mutum ya ji tsoron Allah. Kuma ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Hatta tufafi ya ce wa libasu taqwa zalika khairun, tufafin tsoron Allah shine alheri. Kuma Allah ya ce masoyansa ma masu tsoron Allah, in awliya'uhu illa almuttaqun, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun Allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Kaga tana ake samun daraja. Haka nan wajen karɓa aiki Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Aiki ma Allah yana karɓar na masu tsoron Allah ne. Haka Ƙur'anin nan ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ashe wanda yake tsoron Allah shi zai amfana da Alƙur'ani. Shi yasa in za ka yi tafiya sai annabi ya ce zawwadaka Allahu taqwa. Allah ya maka guziri na tsoron Allah. Kuma ya ce ittaqillah haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka, to ka ji tsoron Allah. Ashe tsoron Allah babban guziri ne, babban alheri ne, wato ga kuma sakamakon uiddat lil muttaqin. Aljanna gaba ɗaya an shirya ta ne ga masu tsoron Allah. Inna lil muttaqina mafaza. Rabauta duka ta tabbata ga masu jin tsoron Allah, Allah ya samu a cikin su. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Allah ya ce yanzu ma sanya musulmi kamar miyagu, miyagun ‘ya'ya waɗanda suka saba wa Allah suka ƙi yin addinin musulunci, za su yi daidai da nagartattu musulmi. Muslim daga aslama yuslimu islam, islam daga sunan aka tsago sunanka, kamar yadda iman aka tsago mumin, ihsan aka tsago muhsin. Saboda haka aslama yuslimu islam, al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyad lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirki wa ahlihi. Musulmin ƙwarai shine wanda ya miƙa wuya ga Allah da rukunan nan guda 12, rukunan musulunci biyar, rukunan imani shida, rukunin ihsani ɗaya. In ka tabbata akan waɗannan abubuwan guda 12, to shine ake kiranka musulmi cikakke. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'tiya zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja albayta in istata'ta ilayhi sabila. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To mutum ya gina akan waɗannan, ya ginu akan wato musulunci. To wannan zai yi daidai da mujrimi. Kaga mujrimi shine wanda ajrama yujrimu ijram, ya riga ya shiga cikin laifi, ya nitse, ya kafurce, ya shirkance, ya bid'ance, ya shiga laifuffuka iri-iri waɗanda suke sabawa Allah. To ba za a taɓa daidaita su da waɗannan ba. Malakum kaifa tahkumun, Allah ya ce me ke gare ku kuke irin wannan hukunci wanda akwai ganganci a cikinsa? Amlakum kitabun fihi tadrusun, ko ku akwai wani littafi wanda kuke karanto wannan magana da kuke faɗa daga ciki cewa Allah ya daidaita nagartattu da waɗanda ba nagartattu ba? Afa man kana muminan kaman kana fasika, hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun? Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ba da za a daidaita ko ‘ya'ya kake da su, da mai biyayya da mai sabo, wanda yake maka baya maka biyayya, ba za su zama ɗaya ba. Ko mata gare ka guda biyu, ɗaya mai kirki ɗaya mara kirki, ba su zama ɗaya ba. Saboda haka ɗan adam ma yakan tantance abu mai amfani da mara amfani, balle kuma Allah subhanahu wata'ala a haɗa masa na kirki da ba na kirki ba a ce wai duk ɗaya ne. Inna lakum fihi lama takhayyarun, wanda kuke a cikinsa kuke zaɓo abin da kuka ga dama ko kuke so ku faɗa. Akwai wani littafi ne da aka yi wannan bayanin a ciki wanda a cikinsa kuke zaɓo irin waɗannan maganganu ku jingina su ga Allah, ko ku ce duk ɗaya ne kowa da komai, wai duk ɗaya ne. Ina fa duk ɗaya ne? Ba duk ɗaya ba ne. Amlakum aymanun, Allah ce ko kuna da wani alƙawari alaina a kanmu, balighatun ila yawmil qiyama, mai isuwa zuwa ga ranar alƙiyama. Akwai wani alƙawari da kuka yi da Allah mai ƙarfi wanda ba a warware shi har zuwa ranar alƙiyama akan wannan aƙidar taku ta cewa kowa da kowa ɗaya ne. Ai kowa da kowa ɗaya ne a asalin halitta, amma a wajen daraja da ƙima da girma da mutunci ai wani ya fi wani. Ba za a taɓa daidaita wannan ba. Inna lakum lama tahkumun, lalle ya tabbata a gare ku abin da kuke hukuntawa cewa kun faɗi wannan, akwai wannan alƙawarin tsakaninku da Allah. Salhum, Allah ce tambaye su, ayyuhum bizalika za'imu, wane ne mai ɗaukan musu lamuni akan wannan magana da suka faɗa? Wane ne ya isa ya shige gaba ya ce wannan magana gaskiya ce ta a daidaita kowa da kowa ba tare da an tantance tsakuwa da abin nan da tsaba ba? Amlahum shuraka'u, Allah ce ko suna da abokan tarayya, Waɗanda su suke gaya musu wannan aƙida ko suke ɗora su akan wannan lissafi ko wannan tunani ko wannan magana. Falyatu bi shuraka'ihim. Allah ce to su zo da waɗannan abokan tarayyar nasu waɗanda suka ɗora su akan wannan aƙida, in kanu sadiqina, in sun tabbata masu gaskiya. Ma'ana abinda Allah yake so ya ce, a aƙida karɓaɓɓiya ta addini da ta hankali ba daidai ba ne kowa da kowa. Asalinmu dai kullukum min Adam wa Adamu khuliqa min turab. Dukkaninmu asalinmu ɗaya ne, daga ƙasa Allah ya mu, kuma babanmu an yi shi daga ƙasa, mu kuma duk babanmu ɗaya. Wannan shine asalin, shi aka daidaita. Amma fa wani yayi aiki, wani bai ba. Wani yayi abin kirki, wani yayi abin tsiya. Wani yayi tauhidi, wani yayi shirka. Wani yayi bid'a, wani yayi sunna. Wani yayi musulunci, wani ya kafirci. Wani yayi adalci, wani yayi zalunci. Wani yayi ƙarya, wani yayi gaskiya. Wani yayi amana, wani ya ci amana. Wani yayi gaskiya, wani yayi munafunci. Yaya zaka daidaita waɗannan ka ce ɗaya ne? Wani yayi arziki ya taimaki wani, arziki bai taimaki wani ba. Wani mai dariya ne, mai murmushi, mai murna. Wani mai guntsewa ne, mai haɗa baki ne. Za su yi daidai? Wani mai tada rigima ne, wani mai son zaman lafiya. Shi yasa wani yake ɗaura wani, wani kuma ya tsare shi. Kaga da duk ɗaya ne, da sai a ce da alƙali da mai laifi da mai tsaron kurkuku da ɗan kurkukun duk ɗaya ne. Amma sai kaga an kai ma wani yawa wani laifi gaban wani, wani ya masa hukunci, kuma a kai shi a ɗaure shi a wani guri, kuma a sa wani ya tsare shi. Ashe kun ga ba ɗaya muke ba. To wannan aƙida Allah yake so ya nuna mana, ba za a daidaita mutanen kirki da mutanen banza ba a kowane addini, a kowace aƙida, a kowace tafiya. Na kirki a ko'ina sun fi waɗanda ba su da kirki, ba su da mutunci. To Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka kure, Allah ya yafe mana. Abinda Allah ya faɗa na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Wanda ya ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Inda aka yi maganar ni'ima, Allah sa muna da rabo. Inda aka yi magana azaba kuma, Allah ya tsare mana.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Ocean.